أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. وعن ابن مسعود عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: دية الخطأ، دية الخطأ, diyar kisan kisa bisa kuskure. Idan aka yi kisa bisa kuskure, to diyar da aka ce a ba da raƙumi 100, to kawai zuwa za a kamo raƙuma 100 a bayar, ko kuwa akwai tsari? Akhmasan ce, to diyan nan fa da aka ce za a bayar, to 20 20 sau biyar za a bayar. Da haka 20 hiƙƙa, hiƙƙa guda 20. Hiƙƙa ita ce raƙumar da ta kai shekara 3, ta shiga ta huɗu. Wa 20 jaz'atan, da kuma raƙumar ta yi shekara 4, ta shiga ta biyar, mai yiwuwa ma tana da ciki. Wa 20 banati makhadin, da kuma ‘yar mai ciki, mana ana da cikin ƙaninta. Kaga ‘yar shekara 1 kenan da watanni, ta shiga shekara ta biyu. Ta cika shekara 1, ta shiga shekara ta biyu. Ana da cikin ƙaninta, shine makhadin, mana ‘yar mai naƙuda kenan za a ce. Wa 20 banati labunin, da kuma ‘yar wadda aka haifi ƙaninta guda 20. Ita waccan ana da cikin ƙaninta ba a haife shi ba, don haka ta cika shekara 1, ta shiga ta biyu, guda 20. Ita kuma wannan ta cika shekara ta biyu, ta shiga ta uku, an haifi ƙaninta, kuma du mata. Ka san du mata aka ce banda maza, saboda isha saniya a wurin Bafulatani, to bijimin bai kai saniyar ba, ko? To haka su ma mata-matar ta fi namijin, saboda ya kaje ka tadda garke ma ba a bar da mazan guda biyar ba ko na masu barbara ko du mata ne, saboda tatsan nono. Ita saniyar kaga ta fi, an fi morarta. Hi bijimi hidin noma za a yi, amma ita saniyar an fi morarta saboda za a tatsi nono a sha a sayar, shi ne abincin ma. To da haka sai aka ce du mata kuma za a bayar, ba za a ba da namiji ba. Kana ji kana gani ka ware mata zunzurutu daga cikin garkenka guda 100, a bar maza ɗin ba a san su. A wannan riwayar, tunda kaga matakinsu sun ƙare, abin da ya rage saura khalifa. Khalifa ita ce wadda ta kusa aihuwa, ta ɗara jaza'a, ta kusa aihuwa ma, to ba ambace ta ba, sai aka ambaci wa 20 Bani labunin, da kuma ‘ya'ya maza wanda aka haifi ƙaninsu, su ne bani labunin, su kuma su ma 20. Kaga mazan kawai 20 ne a ciki ko? Mata kuma guda 80. To in ka lissafa, to wannan diya ce ta bisa kuskure fa, amma in diyar ganganci ce to ba haka tsarin yake ba. Za mu ji diyar ganganci. Shi diyar ganganci arba'an ce ba akhmasan. Da haka hiƙa guda 20, jaz'a guda 20, bintu makhadin guda 20, bintu labunin guda 20, sai bani labunin su ma guda 20. Kaga 100 sun cika kenan. Akhrajahu Daraqutni, Daraqutni ya rawaito na hadisi. Sai dai da'ifi ne. Abu Dauda ma ya rawaito shi a hadisi na 4545, da Tirmidhi kuma hadisi na 1386, da Nasa'i da Ibn Majah da Ibn Abi Shaiba. Tirmidhi ya ce ba a san wannan hadisin a matsayinsa na marfu'i ba ta wannan hanyar. Wa akhrajahu al-arba'atu bi lafazin, amma malamai hudun nan suka rawaito, ma'ana ashabu sunan Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah suka rawaito bi lafazin wa ishiruna bani makhadin. Su a maimakon bani labunin sai aka ce da bani makhadin guda 20. A maimakon bani labunin sai aka ce bani makhadin ne guda 20. An gane ko?
Zai su zama 40 kenan, malam.
Eh, a bani yawa bani makadin da banu labunin mata guda 20, maza guda 20. Kaga wanda ake da cikin kaninsu sun zama su 40 kenan ko? Amma 20 mata, 20 maza. Badalu bani labunin, maimakon bani labunin nan. Wa isnadul awwal aqwa, ya ce amma isnadin na farko yafi ƙarfi. Wa akhrajahu Ibnu Abi Shayba min wajhin akhar, Ibnu Abi Shayba ya rawaito ita wata fuskar daban, mawqufan, amma shi mawqufi ne, ba bai zo lafazin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ba. Wa huwa asahhu min al-marfu, ya fi a ce masa marfu'i din, saboda shi isnadin wannan na arba'a ɗin akwai Kashif bin Malikin a ta'i. Dara Qutni ce ya ce rajulun majhulun, ba san shi ba. Shi wannan Kashf ibn Malik at-Ta'i shi ba a san shi ba, ba a san waye ba, ba a da tarihinsa. Haka ya ce tunda mutumin majhuli ne, ba a san shi ba, to tunda ba a san tarihinsa ba, za a karɓi hadisinsa kai tsaye ba. Kuma daɗin daɗawa akwai Hajjaj ibn Arta, shi ma kuma sananne ne a wajen malaman hadisi cewa yana da rauni. Hajjaj ibn Arta da haka hadisin yana da rauni kenan wancan wannan walil arba'a. Wa akhrajahu Abu Dawud wa Tirmidhi min tariqi Amr bin Shu'aib an abihi an jaddihi. Shi ma dai wannan takallama fi an abihi an jaddihi mawqufan ne, ai Mursal munqati ne, amma sun raunana wannan riwayar ne. Amma wata riwayar sun karɓe ta ta Amr bin Shu'aib an abihi an jaddihi, kamar Hakimu bin Hizam an abihi an jaddihi. Ai ba abin nan kai, Abubakar bin Hazmin, Muhammad bin Abubakar bin Hazmin an abihi an jaddihi. Radiyallahu anhuma rafa'ahu. Yace hadisin marfu'i ne. Addiyatu, shi a wannan riwaya ta Amr bin Shu'aib an abihi an jaddihi, babansa ne Abdullah, abin nan kai Shu'aib din, Amr bin Shu'aib an abihi Shu'aib kenan, an jaddihi Abdullah bin Amr bin al-As. Yace diyatul rafa'ahu diyatu addiyatu salasuna hiqqatun, diya hiqqa guda 30, hiqqa guda 30, wa thalathuna jaz'a, da kuma jaz'a yar hekara 4 ta hega ta 5 guda 30, yar hekara 3 ta hega ta 4 guda 30, yar hekara ta 4 ta hega ta 5 guda 30, wa arba'una kalifa, da kuma yar hekara 5 din. Fi butuniha auladu, ita a cikinta akwai 'ya'ya ma, ma'ana a cikinsu akwai 'ya'ya, ma'ana suna ɗauke da ciki sun kusa aihuwa ma. To kaga wannan kakkausa ce kenan, kamar a ce mutum yayi wa mutum kisa, kisan ganganci, kuma 'yan uwansa suka amince da diyya, to wannan diyya za a biya. Kaga babu masu arha arha ko, tunda babu 'yan shekara 1, ɗan shekara 2, babu ɗan shekara 3. Daga 'yar shekara 4 he 5 he, daga 'yar shekara 4 sai 'yar shekara 5, he wadda ta ɗara, wadda akwai 'ya'ya a cikinta. Fi butuniha auladaha, a cikinta akwai 'ya'ya. Wato he tuna min da jiya wani malami ya turo mini, yake kira na, yake cewa a garinsu, a nan kwarin ne, nan arewan nan, a garinsu wata mace ta haifi ‘ya'ya huɗu, ‘ya'ya huɗu fa a cikinta ita kaɗai. Tana ‘ya'ya huɗu, Allah ya jera mata hi, ta jero su. Huɗu, uku mata, ɗaya namiji. Kwanakin bayan wani ya ɗauko matarsa suka zo nan ko suka biya ta gurina, kuma ɗan jiga nan ne. ‘Ya'ya uku, du mata. In ce amma malam ka yi ƙoƙari. Tunda wani a wajejen gunka da aka haifa masa ‘ya'ya uku, ya zo ya birki, ya zo ya duba sai ga duk mata ne, da ya fito ya fice. Ba a ƙara ganinsa ba.
Sai an bai wahala.
Sai ya arce mana ya gudu. Matar ya dai ta nemi take bara tana ci da kanta. In ce mata ke kin ga Allah ya baki zuciya, ke baki gudu kin basu ba. Ki kuma ga kwata-kwatan ya gudu ya basu. Kuma da yake mace ce, in ya dawo sai ta ƙyale shi. Eh? Ya ta rabu da shi da lahirarsa. Ko suna ba a yi musu ba. Su uku. Wannan mata huɗu, namiji ɗaya. Allah ya raya mata su.
Kuma a wannan lokacin
Wannan lokacin ai alkhairi ne Allah.
Alheri ne.
Allah ba zai hana da za a yi ba insha Allah.
Allah ba zai hana yadda za a yi ba. Ba haka Allah ya ce yarzuquhum wa iyyakum ko?
Na'am.
Shi yake azarta su da ku. Sai dai fara faɗar 'ya'yan ma na?
Ana samun mai ɗaya Mai ɗaya bi shan wahala a yanzu Allah ya taimake shi.
A sosai ma kuwa. Sai ga da arzikinsu suka zo. To amma shi sai ya dinga ganin ai tunani za ka yi cewa ai kowa sai an yanka mara ragonsa. A in ya yanka abin da ya samu ba shi kenan ba.
To shi ne.
Wani da ya zo yake neman, ya zo ya ce a nema mata taimako a masallaci, matarsa ya yi tanadin rago ɗaya, sai ta haihu uku. Sai na ce a to kuma me sai aka yaya ya ce wai kuɗin rago biyun yake nema. In ce je ka yanka ɗayan, Allah ya kyauta. Ko ba gaba ne ba? Je ka yanka musu ɗayan, Allah ya kyauta. Yanzu mai ɗayan ma wani sai a sai da ƙyar. Mai ɗayan ma wani sai da ƙyar, wani kuma in ta ɗauro maka kaga sai dai a yi haƙuri.
Gaskiya ne. Wani ma malam ɗan ɗaya ma za a haifa masa bashi da damar da zai
Ba shi da damar da zai yanka.
Shi ne ba za a
Kaga wani ma sai a haifa ma ɗayan amma ba shi da damar da zai yanka. Kai dai abin da za ka yi ne yayin da Allah ya ɗora maka. In Allah ya ɗora ma, kamar yanzu a ce matar ka zo ta tara ta haifi 'ya'ya uku ko 'ya'ya huɗu, ba Allah Maɗaukakin sarki ne ya ɗora ma ba, ko?
Na'am.
Ai shi ne ya ƙaddara maka, to sai ka ɗauka.
Na'am. Na'am.
sai ka ɗauka kai Allah ka ɗauka kai Allah godiya.
Kar ka ɗora wa mutane. Yawwa. Shi abin da Allah yake so in ya ɗora ma abu to kar ka ɗora wa wani, ka ɗauka, sai ya taimake ka.
Na'am.
To me laifin mace ma a cikin harkar wannan?
Eh?
Inda ba riƙe kanta ba, me laifin ta a cikin harkar wannan?
Eh.
Ai ba ta yi laifi ba, Allah ne ya ƙaddara mata.
Ƙwarai kuwa. To ai wasu yanzu sai ka ga cewa yanzu idan ka je kan makarantun Islamiyya wa za ka gani? Duk mata ne. Duk mata ne. Yanzu jiya a damata inda muke karatun nan jiya muna karatu. Bayan an dab da magariba aka tahi mata sun fi ɗari nawa, duk ba maza, duk mata ne zunzurutun su. Bayan an tahe su kuma mun yi sallar magariba za mu fara karatu, mun fara karatun kenan kuma wasu samari kuma 'yan maza ɗin suka zo tsakaninmu da su ba nisa suka kunna disko.
Kai.
Muna karatun ba suna disko. Sai da wasu suka je suka kore su tukuna. Saboda su a can kawai in ka tafi gudun nan gatan ka shine ka je yau ka ɗan gata ne ya sai ma MP.
Ruwan MP.
Saboda kai ba a koya ma cewa bai kamata ba, kawai duk abin da ka ga dama yi za ka yi. Muna yi suna yin disko, sai wani ya tashi ya je kore su. Kaga ba su zo makarantar ba amma sun zo mana da disko. Sai ga matan da aka baka ma ga sun fi mazan kwanciyar hankali ko?
Na'am.
To guda 40 kowace kalifa a cikinta akwai 'ya'ya su 40. Fi butuniha auladuha. To wannan hadisin Hasan ne, shi ma hadisi ne Hasan. Wannan bayanin mun yi shi a can baya a lissafin zakka. Wannan zancen
Can
jaza'a ɗin duk mataki-matakin su duk an yi shi a zakka. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma an nabi sallallahu alaihi wasallam qala Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna a'atan nasa, a'atan nasa, ya ce daga cikin mutane bayin Allah, a'atan nas alallah, daga cikin bayin Allah Maɗaukakin sarki, shakiyin mutum daga cikinsu a wurin Ubangiji, bijirarre a wurin Ubangiji wanda Allah ya ɗauke shi a matsayin wanda ya bijire mar, to mutum uku ne, kuma Allah zai hore shi ya gindaya doka mutumin nan ya ƙetara. Salasa mutum uku ne. Man qatala fi haramillah, wanda ya kashe mutum a Makka. Ko da yake dalilin hadisin ya zo ne akan abin da wani ya kashe mutum a Zulhulaifa a Hajjatul Wada. A Zulhulaifa mutumin ya kashe wani, sai Annabi sallallahu alaihi ya faɗi wannan kalmar. Ma'ana ya kashe shi ne mai yawa sun haɗu dama da akwai tsohuwar gaba, akwai tsohuwar fansa, yana ganin sai ya gama da shi. To kaga Madina ma harami ce. To Annabi a nan haramin la Makka da Madina kenan ake nufi, amma abin a Madina ya faru. Ce wanda ya kisan kai a harami a Makka kenan ko a Madina, aw qatala ghayra qatilihi, ko ya kashe wanda ba shi ya kashe ma dan uwa ba, ba shi ya kisan ba ka je ka kashe shi, dan uwansa ne ya kashe, ka ɗauki fansa akan dan uwan. Mutum ne ya kisan kai, a maimakon shi za a kashe kuma aka je aka kashe wani nasa, aka ɗau fansa akan dan uwansa. Ka san su Laraba abin da suke shine darajarka, idan mutum ya baka da daraja ka je ka kashe mutum mai daraja, to sai a ce a danginku sai an kashe mutum biyar kafin a daidai da wannan. Da haka in ba a kashe mutum biyar ɗin nan ba a ɗau fansa ba. Kaga ka kashe wanda ya kashe ma ɗan uwa, ka kashe wanda ba shi ya kashe maka ɗan uwa ba. To au qatala li zahalil jahiliya, ko kuma yayi kisa saboda adawa da gaba irin ta da. Akhrajahu Ibn Hibbana fi hadisin sahu. An san gaba a irin ta da ko? Kamar yanzu gaba tsakanin gari da gari ko? To sai kaga wai me tuhenta ne? Kamar mu yanzu da wannan garin da wa yake gaba ne ne? Kasa gari ma sai a ce wai daga wannan gari da wannan gari ba a ga maciji.
Ba a zaman lafiya.
To akasari sai kaga wani garin sai kaga da tsohon gari da sabon gari sai ga an fi yin wannan gaba ɗin ko? A ce wannan wane tsoho wane sabo ko? Sai ga ba a maciji kamar harɓa sabuwa da harɓa tsohuwa ko? Akwai wani gari can ma da muka je muka yi sulhu. A garin yin sulhu ma da muka je wani su ma wasu matasa suka kunna mana disko. Muka ƙyale su, muka yi ta yin abin. Wannan garin da muka je muka tara mutane da manyan garin da kowa da kowa, sabon garin Ƙawari ne, wani gari ana ce masa Ƙawari. Akwai Ƙawari sabuwa da tsohuwa.
Eh, shi ma kusa da kusa ne.
Muka je muka Ƙawar, muka je muka tara sabuwar, muka yi musu nasiha, muka yi bayani, muka yi bayani. Suka yi murna suka ce ba komai wallahi mun ji daɗi.
Sai muka ce to shikenan za mu, suka ce wallahi ba sun janye, amma har fahe-fahen kai ana yi, an yi. Saboda haka muka je sabuwar ma, a tsohuwar muka je muka yi, muna cikin yi ko sai yara suka zo suka kunna mana disco, suka yi ta yi. Na ce kai ku iyale su. Muna yin bayanin, muna yin bayanin, wanda suka gamsu suka gamsu. To he muka fahimci wa'annan ɗin su ne da matsala ɗin. Amma sulhun namu bai yi ba. Amma da wani DPO a Jahun a lokacin, wani DPO, sai da na je ne masa nemar godiya ma an tahi wani dogo baki, na manta sunansa, an tahi tun kwanaki. Akwai kaga wanda ya rasu a Dutse baya, ba wannan wanda ya rasu ba, ɗayan dogo ne. Da ya je aka sa aka kamo su, ya wana su sosai, ya wahalar da su, kuma ya ce duk wanda ya ji ya yi sai ya ɗau mataki. Hike nan aka samu zaman lafiya. Allah, hike nan.
Nasiha ba ta yi aiki ba.
Eh, ƙarfi ƙarfi ya yi ba wallahi, da ƙarfi ya tankwasa su. Ni ko yadda na je neman godiya ma, sai Allah ya saka da alheri, saboda an kasa samun zaman lafiya, amma da ya zo ya juya sai suka zauna lafiya. To yayin da za a zo a ce ana wani gaba tsakanin gari da gari, Ko mu nan yanzu ka zo ka ce wannan gari da wannan gari ba sa ga maciji, ba daidai ba ne. Ai an waye kai ya waye ko? Ko kuma ka ce wai wane baya ƙaunar garin baki ɗaya. Ni wannan magana ba na son mutum ya faɗe ta. Ka ce wane baya ƙaunar garin, to me ma na baka ƙaunarsa? Me ma? Sai akwai shugaba ne ma wasu ke cewa baya ƙaunar nan garin. Na ce da ya higo garin me aka yi mara? Kaga da ya higo garin ba a karɓe shi hannu bibi ba ko? Ko yanzu ɗan takara ne ya higo garin nan naku, ana takarar gwamna, dan ba ɗan jam'iyyar gwamnati ba ne, in ya higo takara ai bai kamata a wulaƙanta shi ba. Idan ta murɗa ya ci, kaga dole ya fanye.
Zuciyar tana
Eh, kaga ba za ku ce baya ƙaunar garin ba, sai ku ce bai kyauta ba tun da ya ɗau fansa ko? Bai kamata ya ɗau fansa ba, amma abin da aka mar bai kyauta ba. Na aka karrama bako ke yana da idan mutum ya zo garin ku, ku lallaɓa shi, ku karrama shi, ku rabu lafiya. Amma ba a tada hayaniya a ce ba ma yi, kuma ya riƙe abin a zuciyarsa ya rubuta a cikin kasan su 'yan boko rubutu suke ko? Din da aka je aka wulaƙanta ya ɗauko littafi ya rubuta. Duk lokacin da ya samu dama in ya karanta ko? In ya karanta ko ya zartar. To wa'anda irin wannan zahalul jahiliya, ma'ana adawa irin ta jahiliya ta da wadda ba a san asalinta ba, ka zo ka kashe mutum saboda wannan adawar, to a wurin Allah ba mutumin hakika ba ne kai. Akhrajahu Ibn Hibbana fi hadisin sahahu, a cikin hadisin da ya inganta shi. Mu je gaba. وعن عبد الله بن عمر بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ألا إن دية الخطأ، diyar kuskure, shubhi amdin, mai kama da ganganci kenan, wanda yake a Malikiya muke muna da kisa mai kama da ganganci, amma sauran mazhabin daga kisan ganganci sai kisan kuskure, ba wani kisa mai kama da ganganci. To kisa mai kama da ganganci shine ma kana bis sauti wal asa, abin da ka ɗauki bulala kaza ne mutum ya faɗi ya mutu, ko ka kwaɗa masa sanda ya faɗi ya mutu. Kaga kamar ganganci kamar ba ganganci ba ko?
Tunda wannan abin da ka kashe din baya kisa. To mi'ata min al-ibli, ya ce akwai raƙuma 100 za a bayar, minha 40 fi butuniha auladuha, akwai 40 a ciki wanda a cikinsu akwai yaya. A cikin raƙuman da za a bayar na diya akwai guda 40 masu ciki, guda 40
Cikin ɗarin kenan.
A cikin 100n sai an samu masu ciki guda 40. Yanzu ma raƙuma mai ciki guda 40 in za a siyo ta a kasuwa, nawa za a siyo ta?
Kuɗi kenan.
Ta kuɗin da yawa ko? Shari'a ta sanya dokar da za a kiyaye, amma kuma mu nan ba a rene mu da ita ba a Najeriya, ko gwamnati ba ta reni jama'a da dokar Allah ba.
Dokar da za a kiyaye.
Da haka zai wahala a shawo kan mutane, saboda su ba su san a wacce dokar ake ba.
Don sa ba ɗauki saƙon mai ba.
Saboda kai yanzu baka san a wacce dokar ake ba. Dokar ka kuɗi ko?
Gaskiya ne.
In kana da kuɗi kana da doka, baka da kuɗi baka da doka.
Gaskiya ne.
Akhrajahu Abu Dawud wa An-Nasa'i wa Ibn Majah wa sahu Ibn Hibban. Ibn Hibban ya inganta hadisi. Akwai jami'in tsaron da yake gaya mai da bakinsa, yake gaya mai, yake cewa malam ɗan sanda ne, yake cewa malam ka gani a makarantar da ne ta ɗan sanda, a makarantar da ne da dokar ƙasa ni ban karanta shari'ar maita ba, ban ma santa ba. Da haka ba ban santa ba, ban san yadda ake yin ta ba. Kawai da muka zo jama'a ne suka koya mana yadda za a yi. Wallahi haka ya ce mu. Yace shi kawai a zamantakewar ma'anan ya koyi shari'ar maita, amma shi lokacin da aka ɗauke shi da yake kabila ne, mutumin kudu ne, ya ce shi lokacin da ya zo shi bai san wannan shari'ar, amma a nan ya koya, yanzu kuma ga ya yi digiri ya ƙware. Ya ce su mutanen da suka, in ba ka yi musu abin da suke so ba, abin da suke so shi za ka yi musu. In ba yi musu abin da suke so ba, to su su ɗau doka da hannunsu. Ka gani? Abin da muka faɗa daidai Allah ya mu lada, wanda muka kuskure Allah ya fi mana. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.